Maraya na samu, ina ta murna. Shi lamarin Allah haka yake, ɗan uwa ka auna. Can sun ƙini na soyayya sun nuna. Burina ya cika, yau gani ga matar maraya.
Ran da na fara ganin ka, na ji ina ƙaunar ka. Soyayya ta yi nisa, a zuci baka da tamka. Kana gadon asibiti jinya zuciya.
Wai gari ya aka yi aka yi faɗi?
Wallahi tsautsayi kawai, ina tafiya ina waya ban ankara ba sai ganin shi na ya faɗo a gabana.
Waya kuma? Shi yasa fa doka ta hana mutum yana driving yana waya, saboda akwai hatsari sosai a ciki. Baka san me za a gaya maka ba a lokacin da kake waya. A rinka kiyayewa da Allah.
Tsautsayi ne ya riga ya faru, sai dai a kiyaye gaba. Amma ya jikin nashi, da sauƙi ko?
An mishi alluran bacci saboda buguwan da ya a ƙirji. Amma muna sa ran insha Allah zuwa yamma dai zai farka. Kin buga waya gida kin gaya musu?
Eh, na kira Hajiyan tun ɗazu, amma yanzu zan je gida in dawo.
Okay. Ina zuwa, bari in je in dawo.
Gashi ba. Babu abin da zan ce da ki da iyayenki illa in ce Allah saka muku da alkhairi. Domin kun yi ɗawainiya da ni. Ba ni da abin da zan iya saka muku da shi face addu'a.
Ni ya fi cancanta da na baka haƙuri, domin da ba da ni ba babu abin da zai kawo ka nan wurin. Ka ce ka haƙura ko zuciyata ta yi sanyi.
Wallahi baki da laifi ko kaɗan. Da a ce na duba titin kafin na tsallako, da duk haka ba za ta faru ba. Barantana haƙƙi bige ni.
A'a, bai kamata ka ɗora laifin da baka ji ba baka gani ba ka ɗora kanka. Ni ya fi cancanta lokacin da na hayo titi in duba ba kai ba. Dan Allah ni dai ka yi haƙuri. Na biyo titi ne hankali na baya jikina ga baki ɗaya.
Da tsautsayi kenan. Na manta likita ya ce yana son ganin ki.
Bari in sauri in je in ji ko in ji kiran da yake min. Alhamdulillah. Likita ya sallame ka, yanzu sai ka tashi ka haɗa kayanka mu tafi don in kai ka gidanku in ba wa iyayenka haƙuri. Na san yanzu sun damu rashin ganin ka da ba su yi ba ko?
Ba shi ba. Ni ba ɗan garin nan ba ne, kuma ban san kowa a garin nan. Wannan ganin da kika yi min shine shigowa ta garin nan na farko.
Yanzu ina za ka je kenan?
Wallahi ban san inda za ni ba. Ni kaina ban san wajen wanda zan je ba. Kawai na shigo maraya ne, ban san kowa ba a ƙauyenmu. Kowace yarinya na tunkara sai ta ce ba ta so na. Gaba ɗaya aka tsane ni. Da ƙarshe ma abokina ya ci amanata. Yarinyar da nake so in aura, ita ya aura.
Allah sarki. Gaskiya labarinka akwai ban tausayi. Yanzu zan ɗauke ka in kai ka gidanmu. Insha Allahu na san mahaifina zai taimaka maka.
Yanzu tashi ki je ki kai shi masaukin baki.
To shikenan.
Hajiya.
Na'am.
Ni fa abin da yarinyar nan ta zo da shi gaskiya ban gama gamsuwa ba. Ba zai yi kawai ta tsinci mutum a titi, baki san daga inda yake, baki san ko dan waye ba, a kawo min shi gida a ciwo in taimake shi.
Alhaji, tana nufin ka nema masa aikin yi ne, shine taimakon.
Hajiya kenan. Ke ba ki ji lokacin take faɗa take cewa ko karatun boko bai ba, da karatun nan ma na zamani wanda zaka nemi aikin yi da shi bai fai ba.
Alhaji, bar wannan zance. Ai ko mutum da yi karatun boko ba a wannan karnin da ake ciki, sai kaga waɗanda ba su yin ba har sun fi waɗanda suka yi ƙwazo. Burinmu dai shine mutum ya zama mai amana.
Dadi, wallahi in ya baka labarin shi sai ka tausaya masa. Ni tausayin shi ma nake ji.
Ke, tashi dan ba mu waje za mu yi magana. Shiga ciki.
Dan ni ba duk gaba ɗaya ban ga jakan nan ba. Kin ganta?
Wallahi Alhaji, babu inda ban burkice a ɗakin na ba, komai sai da muka yi masa ɗaiɗai. Wallahi ba mu ganta ba.
Ko da ke ma zan sa jaka a kicin.
Alhaji, babu inda ban bincike ba dai a gidan nan dai. Wallahi ko ina mun duba, Alhaji.
Salamu alaikum. Wa alaikum salam.
Yawwa. Ya Sadiq, an ga jakar?
Ya Alhaji, babu inda ba a duba ba. Daga ofis ina da ofis ɗinka. Da dukkan wani ofis da kake shiga na ma'aikata, babu inda ba a duba jakan nan ba a ganta.
Hajiya, akwai matsala. Hajiya, muna cikin tashin hankali. Rashin ganin jakan nan. Wayyo Allah na.
Allah da Allah zai kawo mana sassauci. Za a samu, ka kwantar da hankalinka, Alhaji.
Hajiya, rashin
Kuma Alhaji, na ce bayan ka bar ofis babu wani guri da ka ɗan biya maybe ko anan kai da ita?
Ba inda naje, ba inda naje. Ba inda. Hajiya, kin duba cikin ɗakunan nan kuwa?
Alhaji, har bayan gida sai da na duba.
Akwai matsala. Babu inda na biya.
Alhaji, ga jaka ina wankin mota, na buɗe boot kenan sai na kalle ta. Na gashi.
Alhamdulillah.
Su ne ko
Allah na gode
Da hankalin mu ya tashi wallahi.
Kin san kuɗin amana. Abdul.
Alhaji.
Allah ya saka ma da alheri. Allah ya saka maka da alheri. Wannan alkhairin da kai min, sannan a hankali zan saka maka shi. Buga musu waya, kuɗi sun zo.
A zuwa ma zan yi aiki. Eh, bari in je.
To, To.
same su. Bari in je.
Kai, ikon Allah. Kai, wallahi sai ƙoƙarin shiga kicin ɗin.
Alhaji, ka manta kicin za ka shiga.
Mu je.
Mu je.
To kuma sai kisa.
Oh, duk ka buka kiɗi ne.
Kin mota yana hannun.
Gashi aljihuna.
Salamu alaikum.
Amin wa alaikum salam.
Mu tashi fa. Maryam, kina nan? Wallahi ina nan, ya gari? Alhamdulillah. Sannu, ya gari?
Yawwa, sannu Hajjaju. Me sunanta?
Maryam, ai friend ita ce sosai, is my best friend.
Hajiya Maryam. Kwana Bari in jira ki a bakin mota.
Sani a gari lafiya ƙalau. Okay.
Okay, ina.
Maryam, gashi kuma kin zo za mu fita fa?
Gaskiya Audu ya yi kyau.
Point of correction, Maryam. Audu yake a karkara, Abdul yake a maraya.
Daman har yanzu akwai irin handsome guys ɗin nan a karkara?
Akwai su sosai in gaya miki, ai kawai ƙazanta ce na can, amma akwai kyawawa a ƙauye, sai sun zo sai kika ga sun waye, abun ba magana.
Gaskiya ne.
Mu je sai mu rage miki hanya.
Ok, to shi kenan.
A hakika gidan ku tamkar gidanmu ne, Sadiq. Saboda sau da yawa Alhaji yana faɗa tamkar ɗa nake a gurin shi ne ma. To sai dai kamar yadda masu iya magana sukan ce, ana batun karatu a bakin malami sai kuma a ji waƙa. Wannan karan da wata magana na zo na daban a cikin zuciyarta.
Ani dakta, har yanzu ban fahimci me kake so ka ce. Na fi son kai min gwari-gwari da zan gane me kake nufi.
Na sani dama ba lallai ba ne. Wato Sadiq, maganar gaskiya iri nake nema a gidanku.
Iri? Shuka za ka yi?
Kwarai, shuka nake so in yi. So nake in yi shuka da zai kulla zumunci tsakanina da Mukashifa.
Kana nufin ka ce min neman auren Mukashifa kake?
Kwarai da gaske, ka gane abin da nake nufi. Auren Mukashifa nake so.
To, magana ta gaskiya, Mukashifa an mata baiko. Ɗan uwanta za ta aura.
Well, to, na mata murna duk da cewa dai ba haka na so ba gaskiya. Saboda maganar gaskiya duk duniya ba macen da nake so fiye da Mukashifa. Amma tun da ya kasance haka, sai dai in mata addu'a Allah ya ba su zaman lafiya. Ni kuma Allah ya mun sauyi da mafi alkhairi.
Amin amin. Na gode, dakta.
Sannu zuwa bayar Allah.
Sannu zuwa sarkin naci.
Kasuwa, duk sunan da kika kira ni da shi zan iya amsa saboda na san daga bakin ki ya fito. Sannan ina so ki gane, kin san shi soyayya Allah ne ya jarabce ni da son ki a cikin zuciyata. Ba wai wani abu ba ne dan na ce ina son ki.
Da za ka taimaki kanka, ka yi wa kanka adalci, da ka cire soyayya ta daga cikin zuciyarka, ko ka samu ingantacciyar rayuwa. Kaga, ka tsaya a iya matsayinka na ɗan uwana fa. To.
Kashfa, ni dai na san soyayya ki jarabta ce daga Ubangiji a cikin zuciyata. Sannan ina so in sanar da ke cewa yadda nake son ki ko kuɗi ba na son sa. Wato ina nufin kuɗi. Kasuwa, babu abin da ba zan iya yi a kan ki ba. Ko waye wallahi.
Kai fa ɗan shaye-shaye ne, ko ka manta da haka? Kuma sannan ga bibiyan mata, san ba ma mu dace da kai ba, ba ta inda muka yi kama da kai.
Saboda shaye-shaye ne kawai da bibiyan mata shi yasa ba ki so na ba. Amma idan na daina ai za ki so na.
Ka daina? To bari ka ji in gaya maka. Ko kana shaye-shaye, kai ko ma baka shaye-shaye, ba na son ka. Ka rabu da ni.
Hafiz, na lura da kai tun ɗazu, ka ƙi cin ko.
Wani abu ne yake masifar damu.
Wannan wani abu ne da ya saka tunani?
Tun lokacin da na je gidansu Mukasha. Wani za ta kalla ta ce ba ta so. Ta zaɓi wani wawa bagidaje wanda tsintar shi aka yi. Wai a kalli ta kalle ni ta kalle shi ta ce wai shi take so.
Amma Hafiz, ka bi mamaki. Har yaushe wani mutumin ƙauye zai tayar maka da hankali akan mace?
Ashe ka gani. To ai shi yasa na tamayi ya za ka zo daga ƙauye daga can wani waje daban, na fi ka duk wani abin da ake tunani na rayuwa, wai a ce ka yaƙi zo. Saboda dan yana shaye shayen ba a daina ne.
Akwai hanyar da za mu bi domin in wanke maka wannan damuwar daga cikin zuciyarka. Hanyar ita ce na san abin da za mu ƙulla wa Mukashifa wanda daga baya za ta yi regretting. Ai maganin shege.
Karan maguza.
Kar ka damu, abokina.
A Sadiq, ga Abdul nan, abinda nake so da kai don Allah daga yau idan za ka je ofis sai ka ɗauke shi ku riƙa tafiya da shi kamfani, ka riƙa nuna masa yadda abubuwan suke shiga suke fita. Mu gani kafin kwana 2 mu ga ina ne ya kamata a ajiye shi ya ci gaba da kula da shi. Sai kuma ka yi haƙuri, saboda ka san koyawa mutum abu sai mutum ya bi sannu sannu. Kai Abdul, abin da nake so da kai, ka ɗauke shi a matsayin tamkar yaya kuma ka ɗauke shi a matsayin mai gida. Koyan abu sai an bi a hankali, an yi haƙuri, ka bi shi sannu a hankali har mu ga abin da Allah zai. Ka gane ko? Allah ya haɗa kanku, Allah ya kuma ya jagora.
Ai ba damuwa, Allah ya ai taimako ne, ba abin da za mu ce ma Allah sai Allah ya saka da alkhairi. Babu damuwa insha Allah.
Bari kai, ko da yake ma dai da wani abu zan ba ka ka kai wa Hafiz, amma ina ganin rabu da shi kawai.
Da ai taimako ne kuma hannunka ba zai ruɓe kanki ka yadda ba.
Ba komai, zan baka magana.
Na gode.
A to alhamdulillah, na ji daɗin wannan haɗuwar tamu gabaki ɗaya, kuma na so a ce shi ma Hafiz yana nan, to amma duk da baya nan babu wani abu ko ma me za mu iya yi. A bisa binciken da na yi na fahimci shi Abdul mutum ne mai biyayya da kuma gwargwadon halin nuna amana. A na yi tunani ni da ita mai gidan babar taku cewar na sa shi a cikin jerin mutanen da za su riƙa kula da harkar kamfani. Abdul, ga Sadiq nan, da shi da Hafizu su ne 'yan uwana na jini, kuma ba da wasu 'yan uwa da suka rage mun sama da su. To dan dai shi Hafiz din ya ke tsaya mai da hankali akan abin da aka sa shi, ya fi ba harkar shaye-shayen nan hankali. Don haka shi yasa ne tunanin idan na haɗa ku da shi Sadiq zai zama kaya taimaka masa akan sha'anin ayyukan da ake ciki. Ina fatan za ka mai da hankali kuma ka ci gaba da kasancewa akan wannan amanar da kake a kanta. Kuma mun yi shawara ni da ita mai gidan Hajiya, ran 23 ga watan gobe in Allah ya kai mu, a Sadiq, za a ɗaura auren shi Abdul da ita ƙanwar taka.
An gode Daddy, Allah ya saka da alkhairi.
Alhaji, na gode, ba abin da zan iya cewa sai dai in ce Allah ya saka da alkhairi. Allah ya ƙara arziki.
Ubangiji Allah ya sa alkhairi kuma Allah ya sa zaɓin nagari ne.
Haka ne. To, ai kai ka ƙi motsa, kaga da ka motsa sai a yi tare gaba ɗaya. To, da dai ka je Maiduguri ka ɗauko wata, amma yanzu ka canza. Ko yau can zuwa Dubai ne bai ishe ka ba, kar fa ka ɗauko mana wata balarabiyar.
Masha Allah kenan. A insha Allah dai ba wani damuwa insha Allah.
Amarya, ba kya laifi. Ko kin kashe ɗan masu gida. Haƙiƙa wannan rana ce ta farin ciki, ranar da ba za mu taɓa mantawa da ita ba a rayuwarmu. Wannan shine taro na biyu da ake yi wa dukkan wani ɗan adam. Kuma gashi an yi shi lafiya kuma an ƙare lafiya. Ina fatan za mu yi taro na uku da ni da ke. Kin ga har zuwa aljanna Firdaus kenan. Ko kina da wani abu da zaki ce?
Babu abin da zan ce. Ni dai kawai fata na ka riƙe ni amana. Ka ga na rabu da 'yan uwana a kanka.
Zan riƙe ki amana har zuwa ƙarshen rayuwata. Ni dai fata na mu mutu tare, mu shiga aljanna tare. Yanzu abin da ya kamata mu yi da ke shi ne mu tashi mu yi alwala, mu yi sallah, mu gode Ubangiji Mahalicci da ya nuna mana wannan aure. Salamu alaikum.
San da zuwa.
Lafiya na ga sai ɓata rai kike?
Na sha faɗa maka ba na son zamana ni kaɗai a cikin gidan nan, ba na jin daɗi. Yanzu ƙarfe nawa, sai yanzu za ka dawo gida?
Ni kaina kin san ba a san raina nake fita ina daɗewa ba.
Gaskiya kawai daga yanzu ni sai dai mu dinga tafiya ofis ɗin tare.
Me? Mu dinga tafiya ofis? Ta. Salon wani ya ganke min ƙwace?
Ba wani wanda zai ƙwace.
A'a, ni ban yadda ba gaskiya.
Kin saboda Allah Maryam, tafiya zaki tun daga biki baki ƙara zuwa ba, kuma yanzu ma ki zo ba ku gaisa ba ki tafi.
Wallahi na gaya miki saboda rashin lafiyan mama ne. Na so in zo amma ban samu dama ba. Yanzu ma dai kawai na zo mu gaisa ne in wuce.
Da gaskiya ba zan ji daɗi ba, kuma yanzu kin ga lokacin dawowar shi yayi. Yanzu nan zaki gan shi.
Salamu alaikum.
Kin ga ɗan halau?
A'a. Wa nake gani kamar Maryam? Tab, wata sabon gani.
Wallahi kwani ce.
Batan kai ta yi wallahi, haka ne ce ni ma.
Yau wajen wata nawa amma sai yau zaki kawo mana ziyara. Amma dai ba tafiya zaki ba.
Wallahi.
Wai da tafiya za ta yi.
A'a, koma ciki a sake sabuwar hira.
Wallahi na gaya mata in gaya maka mama ce ba ta da lafiya, shi yasa ma ban zo ba.
Haba, gaskiya dai ba zai ba. Mu koma ciki a sake sabuwar hira.
To.
To. Ko ke fa?
To mu kai shi fa. Gana Allah ya kawo ni, nace yau dai bari in zo in ga wace irin waina ake toyawa a gidan nan. Da fatan kuma kuna zaune lafiya babu wata matsala.
Mami, dama haka aure yake da daɗi? Ai ni ban sani ba sai yanzu.
Lallai, mu kai shi fa, lallai baki da kunya. Ni kike gaya wa haka? Ko kin manta cewa ni mahaifiyarki ce kike gaya wa? Wato aure yana da daɗi ko?
To umma, in ban gaya miki ba wa zan gaya wa? Kawai saboda dama lokacin da za a ina fargaba zan rabu da ke, aure ana cewa yana da matsala, amma ni ban ga komai ba.
Yanzu ba haka ba. Abin da nake so yanzu, ina so ki je ki dubo kicin ɗinki, ɗaya daga cikin 'yan girke-girken da na dinga koya miki daga gida. In ji yaya mai gidan ana yi masa irin yadda na koya miki ko kuwa a'a.
Ai ko ina yi sosai ma.
To tashi ki je ki kawo min in ji.
Maryam! Ya haka ne, na zaki je haka?
Wallahi zan wata unguwa ne na.
To shigo mana.
Okay.
Oh, ikon Allah. Aka ce wai rai kan garai? Ashe kina nan a raye.
Wallahi ina nan Hafiz. Kai san ce talaka na ganin ka?
Ikon Allah.
Ni yaushe rabon da in ganka. Gashi ma in na kira nan baka ba ta shiga.
Eh, gaskiya ne Maryam, na dan samu matsala, waya na ya bata, tunda ta bata to ban samu na yi losing contacts ɗin mutane da yawa. Dan da na swapping ma sai dai mutum ya kira in tambaye shi waye, haka na samu na dan mai da lambobin mutane.
Ka ji abin da ya faru kuwa?
Wallahi na ji, wai ta ki mai ido ta aure makaho yarinyar nan.
Wallahi haka ne.
Wai me dalilin ma da Mukashifa ba ta sona?
To Allah shi ba wa kansa sani.
Gaskiya mata ya kuskure sosai da bata aure ni ba.
Kuma gashi har da juna biyu.
Juna biyu? Amma Mukashifa ta cuci rayuwarta. Da bata aure ni.
Ya sa mu dace. Na za ki je?
Wala zan je nan gidan ƙawata ne.
Ke to bari daga bari rage miki hanya ko?
Shikenan.
Baba, gaskiya gayan nan fa ya kwafsa da yawa. Ya har yanzu bai zo ba.
Ka kwantar da hankalinka, yana kan hanya.
Caji na ya fara sauka, ya kamata in je in ɗauki sabon caji.
Haƙuri.
In ba zai zo ba kawai zan ƙara.
Kar ka damu, yana kan hanya. Ai yana kan hanya.
To ya kamata dai ya ƙaraso da wuri gaskiya.
Ah, abokina. Tun da zai yana jiran ka yana sanya abin nan.
Ai yanzu nan nake cewa da tashi zan ware saboda na ga har yanzu baka ƙaraso ba.
Ya masu nawa kace?
A Jarfa.
Jarfa. Ni na yi matuƙar ɗaukar alƙawari da muhimmanci. Duk abin da na ce zan yi, to zan yi. Babu wanda ya isa yana da kuma babu wanda ya isa ya saka ni.
Abdul, lafiya?
Ba lafiya ba.
Jikin ne?
Jikin ne.
Sannu, bari in kira doctor. Hello, doctor. Eh wallahi jikin Abdul ne ya tashi fa. Kana ina? Me aka gani a gwajin da aka yi?
Mu kashifa, idan babu damuwa za mu so mu ɗauki jininki domin mu gwada wasu abubuwa.
Jini na kuma? Dakta, wani irin faɗar sakamako ne da hannu ma sai an ɗauki jini na?
Ba matsala bane, dama akan yi haka. Akwai gwajin da muke so mu yi ne, to dole sai mun ɗauki jininki.
Dakta, don Allah ka faɗa mun gaskiya. Me ka gani?
Kada ki damu mu kashifa. Kin tabbata dai ba zan yi wani abu da zai zama mummuna a gare ki ba. Kada ki damu, baki da matsala. Kawai dai gwajin muke so mu yi. Mu je, kin ji?
Dakta.
Kada ki damu, mu je. Da farko na so ku ɗauki wannan abin a matsayin ƙaddara. Kuma ku gane cewa duk abin da Allah ya ƙaddara da bawan shi to babu makawa sai ya faru da shi. Ku sa a ranku cewa ba wai faruwan wannan abin shine zai zamto ƙarshen rayuwanku ba, a'a. Za ku iya yin rayuwa nan gaba ku daɗe rayuwa kuma mai inganci ba tare da an samu wata tangarɗa ba.
Ba mu fahimci me kake nufi ba. Ya kamata ka sanar da mu.
Ba zai yi ba, dakto. Ya kamata ya gaya mana abin da yake damuna.
Ku yi haƙuri. Kuna ɗauke da wato cutar nan mai karya garkuwar jiki, abin nufi cutar nan ta ƙanjamau.
Ƙanjamau kuma? Ƙanjamau fa ka ce?
Ƙanjamau? Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un.
Ƙarya kake, dakto. Ba mu da wata cutar ƙanjamau. Wallahi ƙarya kake, binciken ka ba daidai ya gwada maka ba. Daidai ba ne.
Mu kashifa. Ba zan sanar da ke kishiyar abin da na gani domin wata manufa ba. Abin da na gani a cikin sakamakon shine na sanar da ku.
Doctor, dan Allah dan Annabi ka gaya mana. Maganan nan gaske ne ko wasa?
Maganar nake gaya muku a ciki babu wasa. Abin da bincike ya nuna shi na gaya muku, babu ƙirƙira a ciki.
Ƙarya ne, wallahi kawai tsana ce. Ba ka so in ci gaba da numfashi a rayuwa shi yasa kake neman ka ɗora min cutar da Za ta kashe ni da wuri? Dama na kula ba ka so na, ba ka son rayuwata.
Mukashifa, duk duniya idan akwai wani masoyinki, to ina tunanin a baya na yake. Na daɗe ina da kwanson ki a cikin zuciyata. A lokacin da na ƙudurin niyyar sanar da ke abin da ke cikin zuciyata, ɗan uwanki sai ya sanar da ni cewa an riga an yi miki baiko da wani ɗan
Kuma waye?
Ban taɓa tunanin wata ƴa mace a zuciyata ba sai ke Mukashifa. Na daɗe ina ƙaunar ki a cikin zuciyata. Duk lokacin da na yunƙurin sanar da ke, sai kamar hakan kan iya kawo doguwar alaƙar da ke tsakaninmu matsala. Na daɗe ina ƙaunar ki a cikin zuciyata. Na kuma yi hakan ne saboda dakta da ya sanar da ni cewa shi ma yana son yana kuma ƙaunar ki. Amma ki yi haƙuri Mukashifa. Na hakan ne ko zai rabu da ki.
Amma Hajiya, yaron nan ya ci mutuncin mu, ya ci amana mu. Ina mai tabbatar miki ba zan bar shi ba. Duk inda yake a yau ɗin nan sai na sa bindiga na tarwatsa kan shi.
Ni abin da yake ban mamaki ma Alhaji shine taya aka yi ya shiga jikinmu, ya zo mana da wata irin siffa muka karɓe shi yaron nan. Ka gani ya ci amanar mu. Ya gama cutar mu kwata-kwata, ya gama da
Ki ƙyale shi, zan yi maganin shi. Wai kai, ina ne kake ganin zan same shi yau ɗin nan?
Salamu alaikum.
Kana gadon asibiti jinya zuciya na begenka. Na yi farin ciki ni dai da zuwan kamaraya.
Mahaifina ya ja mani can ƙauyen mu aka tsane ni. Na faɗa cikin kunci na rasuwa zai tsamo ni. Mahaifiyata ita kaɗai ce alkhairi take mini nuni. Garin mu kowa ya tsane ni sai na taho maraya.
Kana gadon asibiti jinya zuciya na begenka. Na yi farin ciki ni dai da zuwan kamaraya.
Mahaifina ya ja mani can ƙauyen mu aka tsane ni. Na faɗa cikin kunci na rasuwa zai tsamo ni. Mahaifiyata ita kaɗai ce alkhairi take mini nuni. Garin mu kowa ya tsane ni sai na taho maraya.
Zuci jiki duka na baka, ba za na canza kama ba. Da shan da na shuka zuci yau zan yo girba.